Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Oshiomhole ya goyi bayan Tinubu a inda ya ce sabunta rajistar jam'iyyar APC ba ta kan doka. Har wa yau za ku ji cewa gwamna Obaseki ya buƙaci Fulanin jihar shi da su binciko ɓata garin da ke cikinsu. Har wa yau za mu shaida muku cewa 'yan bindiga sun kashe mutane 23 a sassan jihar Kaduna. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Amurka za ta goyi bayan samar da ƙasar Falasɗinu. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United ta tsallaka zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙalubale wato FA Cup na ƙasar Ingila. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya ce sabunta rajistar da ake yi a APC ya ci karo da abin da doka da tsarin jam'iyya ya ce. Adams Oshiomhole ya yi wannan bayani ne a ranar Talata a gaban 'yan jarida bayan ya sabunta rajistarsa a mazaɓarsa a jihar Edo. Tsohon gwamnan na jihar Edo ya bayyana cewa APC tana tafiya ne akan doka da tsarin mulki, kuma babu inda dokar jam'iyyar ta ce a sake rajista. Sai dai tsohon shugaban jam'iyyar na APC ya ce kamata ya yi a kira aikin da tasawa amma ba sake yin rajista ba. A gefe ɗaya kuma, sabon rikici ya kunno kai a jam'iyyar ta APC mai mulki a Najeriya a sakamakon wasu kalamai da aka ji sun fito daga bakin Bola Ahmed Tinubu. Bola Tinubu, wanda ake kyautata zaton zai nemi tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023, ya ce aikin sabunta rajistar 'yan jam'iyyar da ake yi bai da amfani. Wannan shine ra'ayin na hannun daman Bola Tinubu, wato shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na farko Olabisi Akande, akasin tunanin magajinsa Chief John Oyegun. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya umarci makiyaya Fulani da ke jiharsa su zaƙulo ɓata garin da ke jihar idan suna son zaman lafiya, inda ya kuma yi gargaɗi kan cewa a daina jefa siyasa cikin rikicin makiyaya da manoma. Ya bayyana hakan ne yayin ziyarar gani da ido na tsaro da ya kai a ƙaramar hukumar Ovia ta Kudu a jihar. Gwamnan, wanda ya danganta tattakin da makiyaya ke yi zuwa wurare daban-daban da ɗumaman yanayi, ya yi kira ga 'yan Najeriya su binciko hanyoyin da za su sulhunta makiyaya da manoma a maimakon siyasantar da rikicin. A ɓangarensa, shugaban Fulanin garin Muhammadu Buhari ya yi kira da cewa a gudanar da bincike kan zargin kashe-kashe, inda ya kuma buƙaci a tattara bayanai da sunayen makiyaya domin gano masu laifi daga cikinsu. Gwamnatin jihar Kaduna ta ba da rahoton kisan mutan jihar su 23 da 'yan bindiga suka yi a ƙananan hukumomi biyar na jihar a rana guda kacal. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya sake a jiya Talata. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, a cewar Mr. Aruwan, 'yan bindigan sun kai waɗannan hare-hare ne a iyakokin jihar da wasu jihohi da ke makwabtaka da ita. Aruwan ya ce mutane 10 aka kashe a ƙaramar hukumar Birnin Gwari kaɗai, a inda ya ce a ƙaramar hukumar Igabi kuwa, Aruwan ya ce 'yan bindiga sun bindige Ɗayyabu Yahuza a ƙaramar hukumar Giwa. Aruwan ya ce 'yan bindigan sun kai hari ƙauyen Jambaba inda suka kashe wani mai suna Yakubu Sule, kana kuma a ƙaramar hukumar Kauru ya ce mutum 5 aka kashe, sai ƙaramar hukumar Cikun wanda ita ma tana fama da rikici, a inda kwamishinan ya bayyana cewa an kashe Habila Ibrahim da wani mai suna Sama'ila Audu, sai John Musa da wani mai suna Birnin Aboki da Ali Aboki.
Duka a ƙauyen Gwagwada Kasaya, yayin da aka kashe Bitrus Joseph a ƙauyen Agwa. Mr. Aruwan har wa yau ya ƙara da cewa an kashe 'yan bindiga ɗaya lokacin da mutan garin suka taso musu. Gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasiru El Rufai a jawabin da ya fitar ya miƙa alhininsa na wannan hare-hare yayin da yake jajantawa waɗanda suka yi rashi kuma yake addu'a ga waɗanda suka jikkata. 'Yan majalisun dokokin tarayyar Najeriya ne mafi fama da talauci a duniya, mai magana da yawun majalisar wakilai wato Benjamin Kalu ne ya bayyana hakan. Kalu ya bayyana hakan ne yayin amsa tambaya kan zargin da ake yi wa wasu 'yan majalisa na amsan rashawa. Ya yi watsi da zarge-zargen inda ya ce annobar COVID-19 ce ta janyo musu jinkiri wajen kammala bincike-bincike. Har wa yau Kalu ya ƙara da cewa 'yan majalisa na rashin lafiya ne saboda irin wutan da 'yan Najeriya ke kunna musu. Sannan ya ce shekara ta 2019 zuwa yanzu sanatoci huɗu da 'yan majalisar wakilai uku ne suka mutu. Sannan ya ce daga shekara ta 2020 naira biliyan 125 aka baiwa 'yan majalisan, yayin da suka samu naira biliyan 134 a kasafin kuɗin shekara ta 2021. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Chief Timipre Sylva ya gargaɗi 'yan Najeriya da su kasance cikin shirin jure wahalar ƙarin farashin mai yayin da farashin ɗanyen mai ya haura sama da dala 60 a kowace ganga. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da shirin inganta kuɗin Najeriya a ranar Talata, Sylva ya ce ba tare da samar da tallafi a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2021 ba, kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPC ba zai iya ci gaba da ɗaukan nauyin da ke ƙasa ba. A halin yanzu dai farashin man fetur ya kai naira 160 zuwa 165, farashin da aka sanya lokacin da ɗanyen man ya yi sama da dala 43 a kowace ganga watanni 4 da suka gabata. A cewar ministan, yayin da kuɗaɗen shigar da gwamnati ke samu ya ƙaru ta hanyar hauhawar farashin ɗanyen mai, ba za a iya damunta cikin biyan tallafi ba. Gwamnoni a Arewa a ranar Talata sun bayyana batun kiwo a fili da makiyaya suke yi a matsayin tsohon abu wanda a cewarsu ya kamata ya kawo ƙarshe. Wannan shawarar ita ce sakamakon taron da ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya wanda aka gudanar. Shawarar ta yi daidai da ra'ayin gwamnan jihar Kano Alhaji Abdullahi Ganduje, wanda ya ce ya kamata makiyaya su rungumi kiwo a waje ɗaya su daina kiwon shanunsu daga arewa zuwa kudu, wanda ya ce shine zaman lafiya. Majalisar Dattawa ta yi gargaɗin cewa idan aka bar rikicin manoma da makiyaya ya yi zafi, zai iya haifar da yaƙin ƙabilanci da addini da kuma yunwa. Gwamnonin Arewa, a cewar sanarwar taron da shugabanta wato gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong ya fitar, sun yanke shawarar wayar da kan makiyaya kan buƙatar yin kiwon ta hanyoyin zamani da za a amince da su. Sun ce tsarin kiwo na yanzu da ake gudanarwa musamman ta hanyar kiwo a bayyane ba zai iya ɗorewa ba saboda yawan birane da yawan jama'ar ƙasar. Sannan sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tallafa wa jihohi da tallafi kai tsaye don aiwatar da ayyukan samar da tsarin kiwon zamani wanda zai zama abin da za su zama hujja na karya adawa ga cikakken aiwatar da sabbin hanyoyin kiwon dabbobi. Sannan kuma sun yanke shawarar shigar da dattawa da matasa cikin tattaunawa mai ƙarfi da nufin wanzar da zaman lafiya da tsaro a arewacin Najeriya. Sai kuma labarin ƙetare. Amurka ta bayyana yiwuwar goyon bayan samar da ƙasar Falasɗinu a wani yunƙuri na samar da dawwammamen zaman lafiya tsakanin yankin na Larabawa da ƙasar Isra'ila ta Yahudu, matakin da ke zuwa daidai lokacin da ƙasashen Larabawa a ɓangare ɗaya ke wani taron goyon bayan kafa ƙasar ta Falasɗinu. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony J. Blinken a wata hirarsa da tashar CNN kan matakin dawowar alaƙa tsakanin wasu ƙasashen Larabawa da Isra'ila ƙarƙashin yarjejeniyar Abraham Accord da Donald Trump ya jagoranta. A cewar Blinken, Gwamnatin shugaba Joe Biden na duba wani salo daban da zai amfani ɓangarorin biyu tare da kawo ƙarshen rikicin tsawon shekaru tsakanin yankin na Falasɗinu da Yahudun Isra'ila ta hanyar amincewa da wanzuwar ƙasashen biyu, wato halastacciyar ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yancin kai da kuma Isra'ila a ɓangare guda. Sakataren harkokin wajen na Amurka ya ce magana ta gaskiya ita ce samar da wata ɗorarriyar yarjejeniyar zaman lafiya da ɓangarori biyun za su aminta da ita, wanda ya ce bisa dukkanin hujjojin da ake da su, samar da ƙasar ta Falasɗinu ba za ta samar da wata illa ga hatta ita kanta Isra'ila da za ta zama makwabciyar gab da gab gare ta ba. Kalaman na Blinken na zuwa ne dai a lokacin da haɗakar ministocin ƙasashen wajen Larabawa ke nuna goyon bayansu kan shirin samar da ƙasar Falasɗinu a wani ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Ƙungiyar Manchester United ta tsallaka zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar neman cin kofin ƙalubale bayan doke ƙungiyar West Ham United da ci 1 mai ban haushi. Bayan wannan nasara ne manajan club ɗin, wato Ole Gunnar Solskjaer, ya gargaɗi 'yan wasan da su ƙara azama duba da cewar ba su taka rawar gani ba a filin wasan na Old Trafford da dusar ƙanƙara ta mamaye. To sai dai ƙwallo ɗaya tilo da Scott McTominay ya zura a ragar West Ham a mintuna na 96, wato bayan ƙarin lokaci, ya tabbatar da nasarar United na tsallakawa zuwa zagayen ƙungiyoyi takwas na ƙarshe a kaka ta bakwai a jere. Rabon United ta ɗauki kofin na FA tun a shekarar 2016, amma ƙwallaye uku da McTominay ya ci a wasanni uku da ya doka ya ƙara wa ƙungiyar damar ci gaba da farautar ɗaukar kofin a karo na 13. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.